Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International aka kamo kan mitoci 19 da 22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa ta cikin shirinmu na hantsi ga kanin labaran duniya. Gwamnatin Najeriya ta samu rancen sama da dala miliyan 25 daga ƙasar Kuwait don taimakawa a shirin mayar da yara da ba sa zuwa makaranta a Kaduna. Ghana ta ayyana makoki na kwanaki 3 a faɗin ƙasar biyu bayan mutuwar ministocin ƙasar biyu da wasu jami'an gwamnati a haɗarin jirgi mai saukar ungulu. Shugaban Amurka Donald Trump ya lafta wa India ƙarin harajin kashi 25 sakamakon hulɗar kasuwanci da take da Rasha. To ga labaran kamar yadda suke. Gwamnatin Najeriya ta samo bashin dala miliyan 25,350 daga wata gidauniya ta Kuwait don tallafawa shirin rage yaran da ba sa zuwa makaranta a jihar Kaduna. A ƙarƙashin wannan yarjejeniyar da suka cimma, ana sa ran yara 100,000 su ci gajiyar shirin ta hanyar gyara ko kuma gina sabbin makarantu 200 a faɗin jihar Kaduna. Sanusi Sirajo, tsohon sakataren ilimi a yankin ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, ya mana tsokaci a kai.
Kullum abin da muke cewa akan harkar ilimi shine bayanan da ake tarawa na waɗanda ba sa makaranta, musamman a nan jihar Kaduna, yana cin karo da waɗanda suke wata makaranta, domin akwai makaranta ta allo, akwai kuma makarantar sana'a wanda duk yara suna zuwa, amma duka ana ɗaukar su abin da ba sa makaranta ne. To idan gwamnati ta ciwo bashi don ta gyara harkar ilimi, musamman a ɗauki yara waɗanda ba sa makaranta shiga makaranta, to za mu yi ma gwamnatin nan fatan alheri. Allah ya sa kuma ta cika alkawarin. In aka yi haka, muna kyauta zaton za a cimma buƙatar da ake so a cimma. Amma wurin aiwatarwar, in dai ana so a samu ragowar yaran da ba su samu ilimin zamani ba, to a inganta ilimin nan na koyar da yaran da suke makarantu irin na islamiyya ko allo, a kai ilimin wurin a koya musu a inda suke, ba wai lalle a ɗauko su daga unguwa wuri kaza a kai su wata makarantar gwamnati ba. In aka yi haka, to za a samu raguwar ɗalibai da yawa wanda ake cewa ba sa makaranta.
Sanusi Sirajo kenan, tsohon sakataren ilimi a Kaduna ta Kudu. A Najeriya, hukumar da ke kula da kamfanonin sadarwa ta kaddamar da sabbin ka'idojin gudanar da ayyuka ɓangare a wannan Laraba, waɗanda suka tanaji soke lasisi, rushe majalisar gudanarwa da tara mai nauyi akan duk wani kamfanin sadarwa da ya saba. Dokokin sun haramta wa duk wani babban jami'in hukumar kasancewa ɗaya daga cikin mambobin hukumar gudanarwar wani kamfanin sadarwa har sai ya shafe shekaru 5 da barin aiki. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin samar da tsarin kula da lafiya kyauta ga masu ƙaramin ƙarfi daga cikin 'yan fansho a ƙarƙashin shirin fansho na karo-karo wata CPS. Tinubu, wanda ya ba da wannan umarni lokacin da ya karɓi bakuncin Miss Omolola Olorara, shugabar hukumar fansho ta ƙasar, a fadarsa, ya kuma umarci a gaggauta ware matsalolin fansho warware matsalolin fansho da 'yan sanda ke fuskanta na tsawon lokaci. Buba Danjuma, ASP mai ritaya, ya yaba da wannan mataki.
Wannan maganan da na ji ɗin nan wallahi ya faranta mani rai, kuma ba ni kaɗai ba, dukkanmu retirees na police under PenCom sun ji daɗi. Duk wanda yana da hannu a wannan abun har aka kai wannan lokacin, mun gode mashi, muna kuma matuƙar godiya. Mun sha wannan faɗi tashin, ba wani rana ɗaya da president ya taɓa ji, don ba a bari ya ji ɗin ba. Sai wannan lokacin da shi Allah ya kawo har shi ya ji ta kafa irin naku, har kuma ya ɗauki wani mataki a kai.
Zanga-zanga, wato kulliya ta biya kuɗin sabulu kenan.
Za ta biya, don akwai sauran maganganu kuma da yawa. Taimakon da muke so Tinubu ya yi mana, don Allah ya fitar da mu daga PenCom ɗin, kamar yanda sauran sojoji da Air Force da menene suka fita, su samu fully autonomy nasu.
ASP Buba Danjuma mai ritaya kenan a Najeriya. Shugaba John Dramani Mahama na Ghana ya ayyana kwanaki 3 na zaman makoki a ƙasar daga yau Alhamis don girmama ministocin ƙasar biyu da wasu manyan jami'an gwamnati shida da suka rasa rayukansu a wani mummunan hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu na soji a jiya Laraba. A wata sanarwa da shugaban ya fitar a Laraban nan, ya kuma sanar da dakatar da duk wasu ayyukan da aka tsara gudanarwa da kuma hulɗar jama'a na tsawon mako guda.